بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. وكذلك, kama haka ne, نري إبراهيم, muka nuna wa Annabi Ibrahim, ملكوت السماوات والأرض, mulkin a cikin sammai da ƙasa, وليكون من الموقنين, domin ya kasance daga cikin masu yaƙini. A nan Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara tabbatar mana da wato tauhidin Annabi Ibrahim alaihi salam. Don haka yake gaya wa Annabi alaihi salam: وكذلك, kamar yadda wato Annabi alaihi salam muka nuna maka shiriya, haka muka nuna wa Annabi Ibrahim shiriya shi ma. Daga cikin abin da muka nuna masa shi ne ملكوت السماوات والأرض. Malakut kamar wato an samu ziyada, ملك السماوات والأرض, amma sai aka samu ziyada na wawu da ta'u lil mubalaga, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna makurar wato abubuwan da ya nuna wa Annabi Ibrahim alaihi salam na ban mamaki. Shi ne Imamu Qatada bin Di'ama as-Sadusi ya ce ملكوت السماوات shi ne Allah ya nuna masa wato tauraro da rana da wata, yadda Allah yake tasrifinsa a sama. Malakutul ard kuma Allah sai ya nuna masa yadda ƙoramai suke da bishiyu da sauran halittu na cikin ƙasa. Wasu kuma mufassirun ɗin suka ce a malakutar samawat, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna masa yadda mala'iku suke gudanar da sha'ani a cikin sama. A ƙasa kuma sai Allah ya nuna masa yadda bayansa suke saba masa. Shine har ma Annabi Ibrahim ya ga wasu masu sabo ya musu addu'a suka mutu. Ya ƙara ganin wasu masu sabo ya ƙara musu addu'a suka mutu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai: ya Ibrahim, baka san na sa ka a cikin waɗanda nake karɓa addu'a su ba, kuma ni yana daga sunana as-sabur, mai juriya da haƙuri. Ya ce don haka ina da zaɓi a kan halitta ta in suka saba mu, ko in jinkirta musu tuba, ko in jinkirta musu har lokacin hukuma, ko kuma in yafe musu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake nuna mana a nan, ya nuna wa Annabi Ibrahim wasu abubuwa na ban mamakansa wanda wato ya sa har ya samu muƙami na yaƙini. Shi ne ya ce وليكون من الموقنين, domin ya zamto daga cikin masu yaƙini. Shi yaƙin shi ne ilmin, wani ilimi ne wanda wato shakku bai shige shi ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara tabbatar mana cewa Annabi Ibrahim yana kan tauhidi. To don haka kan ma shakku ya shigo akan ayoyin da za su shigo, za su zo gaba. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbu al-afilin. Falamma janna alaihi al-layl, yayin da duhun dare ya rufe shi, janna ai satara, yayin da wato duhu ya lulluɓe shi, ra'a kawkaban, sai ya ga wani tauraro. Ƙala hadha rabbi, sai ya ce wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, a lokacin da wato ya faɗi, ƙala la uhibbul afilin, ya ce ba na son mai faɗuwa. A nan falamma janna alayhi layl, ma'ana sai da wato dama cikin dare tauraro yake bayyana. Ra'a kaukaban, shi ne malamai suka ce wannan tauraron, wasu malaman suka ce zuwa take, wasu suka ce Zahara ne. Domin a jerin taurari da ake da su waɗanda ake ce musu alkawakibu sayyara as-sab'a, taurari guda bakwai da suke iyo a sama, babban su shine Shamsu, ita ta fi kowanne tauraro wato girma, sai Alƙamar, sannan sai Zahara, sai Mushtari, sai Uƙaradu, sai wato sai akwai Surayya. Nawa kenan? Akwai Ashamsu, akwai Alƙamar, akwai Zahara, akwai Zuhal, akwai Mushtari, akwai Surayya, akwai Uƙaradu. Su ne guda bakwai waɗanda taurari ne da suke tafiya a sararin samaniya. To su wayannan mutane suna bauta musu. Da haka Annabi Ibrahim sai da ya ga wannan tauraro ya bayyana sai ya ce ƙala hadha rabbi. Shi ne malamai suka ce ya faɗi wannan kalmar ne a matsayin yana ko Allah ya shafe wato al-istifham, a hadha rabbi, yanzu wannan shi ne Ubangiji na, yake tambayar su, amma ta fuskar wato inkari da kuma ya jawo hankalinsu su fahimci abin da suke bauta, ko kuma a hadha rabbi ala za'amikum al-batil, yanzu wannan shi ne Ubangiji na bisa rayawarku, mummunan rayawa da kuke. Falamma afala, afala daga afala ya afulu ufulan, ai a wato iza gaba kenan, lokacin da ya faɗi ya ɓace, ƙala la uhibbul afilin, sai ce ba na son mai faɗuwa. Ma'ana yana nuna musu cewa shi ma fa yanzu wannan tauraron tasrifinsa ake, to wanda ake tasrifinsa ta ya zai zama Ubangiji? To shine abin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake gwadawa a wayannan mutane nashi domin ya ja hankalinsu. Don haka wannan ayoyi kamar yadda yake a farko sai ya fara kiran mahaifinsa ko kuma babbansa zuwa ga addini. Da ya ga ya kangare sai ya dawo kan mutanensa. Shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga Annabi alaihi salam, wa anzir ashiratakal aqrabin, wato ka fara kiran makusantanka na waɗanda suke danginka na kusa, ka fara kiransu zuwa ga addini. Da haka ya fara kiran gida, sannan ya kira Banu Hashim, ya kira Qurayshawa, ya kira Larabawan Makka gaba ɗaya, sannan ya fita ya kira ragowar mutane. Saboda daki daki ake, idan kan ɗan uwanka ba su baka haɗin kai ba, na waje sai su ba da haɗin kai.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال تشركون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin. Falamma ra'a al-qamara bazigan, a lokacin da ya ga wata bazigan yana mai bayyana. Bazigan shi ma bazaga ya bulugu buzugan, ai iza ɗala, a lokacin da ya bayyana. To a nan sai biyo mataki-mataki, ai wata ya fi tauraro girma. To da haka sai fara da masu bautar tauraro, sai zo kan masu bautar wata. To Allah ya ce falamma ra'al qamara bazigan qala hadha rabbi. Ai an yi tazkirin tazkiri ne litta'anis. A ƙa'ida ta larabci kaga zai siffanta ta da mace, amma saboda wato ita kalmar rabu ba a siffanta ta da mace, shi yasa sai ce haza rabbi, kuma a rana ake magana. To don haka sai ya mayar da ta'anisin, domin Ubangiji ba a siffanta shi da, ba a masa damiri da lamirin mace, a siffanta shi da siffan matantaka, shi yasa ya ce haza rabbi. Wasu malaman suka ce a'a, abin da yasa ya ce haza rabbi, an yan kamar wato Imamul Kisa'i da Akhfash ƙarƙashin tafsirin ayan nan sai suka ce haza ɗali'u rabbi, ai wannan mai kullowa. Kaga a nan to ta'anisin ba zai zama an yi ta'anisi ba ke, ba zai zamo da siffan mace ba. Haza ɗali'u rabbi ko kuma haza ɗau'u ko haza nuru rabbi, yana nufin hasken ba ita kanta ranar ba. To koma wanne ne, wallahu ta'ala alam, ba a siffanta Allah da matantaka. Hada akbar. Falamma aflat, yayin da ta faɗi, ƙala ya qawmi, sai ce ya ku mutane na, inni bari'un, lalle ni mai kuɓuta ne mimma tushrikuna, daga abin da kuke shirka. Ma'ana ni na kuɓuta daga bautar wani ba Allah mahaliccin waɗannan abubuwan da kuke bautawa. To malamai sun yi ta maganganu a yaushe Annabi Ibrahim ya faɗi wannan maganganun. Wasu malaman suka ce ai tun yana ƙarami ne kafin balaga, waɗanda ma'ana ba su ƙaddara wani bayani addini, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Annabi alaihi salam: kullu waladin yuladu ala alfitrati illa abwan yuwahhidanahu aw yunassiranahu aw yumajjisanahu. Kowanne ɗa ana haifarsa akan fitra ta musulunci, sai dai iyayensa su mayar da shi ba.